والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا مباركا. يوم الخميس nawa ne ga wata? 7 ga watan Shawwal ko? Da watan Sha'ban, 7 ga watan Sha'ban, hijira tana 1446, wanda ya dace da uku? Yau wanda ya dace da 6 ga watan biyu ko? Miladiya tana da 2025. Za mu shiga darasin fiƙin malikiya a littafin Mukhtasar Khalil. In ba manta ba, muna magana akan idda ne, inda mace idan mijinta ya sake ta ko ya mutu za ta yi idda. Muka ce inda ya sake ta ɗin dole ya bar ta ta yi idda a wannan ainihin inda ya sake ta. To akan haka za mu ɗaura karatu. Ya ce wa mura'atul amiri, matar sarki ko shugaba, wa nawihi da makamancin shi, kamar matar alƙali ko matar babban ma'aikaci wanda matsayin shi ya kai gwamnati ta bashi gida ya zauna. Kaga ai sarki da na'ibin sarki, in yanzu ne muke shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da babban alƙali da babban waye, ai duka gidajen da za su zauna ɗin suna da haƙƙin gwamnati ta ba su gidan zama. To suna zaune a cikin wannan gidan, sai ya saki matar ko kuma ya mutu ya bar matar shi. To yanzu mace kuma mun ce haƙƙinta ne in an sake ta ko an mutu an bar ta, haƙƙinta ne dole a bar ta a wannan gidan da aka sake ta ko gidan da mijinta ya mutu ya bar ta, haƙƙinta ne, har ma ƙarfin haƙƙinta ya fi na magada, ya fi na masu bi bashi. Dole a yi haƙuri ta gama iddanta a wannan gidan ko? To yau ga sarki ya rasu, matarsa tana ta kaba, kaga ai ba za a bar gari ba sarki ba, dole za a naɗa ko? Ko shugaban ƙasa ya rasu, ko mataimaki, ko alƙali, ko wani babban ma'aikacin da gwamnati ta bashi gida ya zauna, sai ya rasu ya bar matarsa, ana so a naɗa wani a wannan kujerar, kuma wannan gidan na mai wannan kujerar ne. To yanzu yaya za a yi da ita? Ya ce la yukhriju alqadimu, duk mutumin da ya zo bayan shi aka naɗa shi, to ba zai fidda wannan matar ba. Dole ne a barta ta yi iddanta a wannan gidan da ainihin mijinta ya rasu ko a gidan da ainihin mijinta ya sake ta. Dole, ko mijin baya nan baya raye, ko an tuɓe shi a kujerar, dole ne ita ɗin a barta ta gama iddanta na shika ko idda na takaba a wannan gidan. Kuma wannan iddan fa ba wai wata 3 a shika ko wata 4 da kwana 10 a ainihin mutuwa ba. Ya ce wa inir tabat, ko da ta yi kokanto. Kasan idan mace mijinta ya sake ta ko mijin ya mutu sai ya zamo jininta bai zo ba, sai aka ce a bincika me yasa jinin bai zo, sai aka ce ana kokanton ko ana shakkun ciki ne yasa jininta ya tsaya bai zo ba. Tunda dama ai mace tana da ciki ba ta jini, da shi ma ake auna mai ciki da mara ciki ko? To sai ya zama mijin nata ya sake ta, sai jini ya dakata, sai ake shakkun ciki ne ya hana jinin zuwa. To kaga dama mun faɗa a baya, duk matar da jininta bai zo ba har ake shakkun ciki ne ya hana jinin zuwa, to dole fa ba za ta gama idda ba sai wannan jinin ya zo. Idan ko wannan jinin ya ƙi zuwa, to za ta zauna aqsal hamli, ƙurewan lokacin da ciki zai zauna a ainihin lokacin da ɗa zai zauna a cikin mace, ƙurewan lokacin shine shekara 5. Saboda haka yanzu ga sarki ya rasu, ko alƙali ko wani babban ma'aikaci ya rasu, ya bar matarsa a gidan gwamnati. Matar kuma tana cikin takaban nan, muka ce dole sai ta ga jini ɗaya, tunda wa'alal mutawaffa an ha menene haidatun ko? To dole sai ta ga jini dan a tabbatar da ba ta yi ciki. Sai zama bata ga jini ba. Rashin ganin cikin jinin sai sa ana kokanto wataƙila ciki ne. To yanzu dole a bar ta a wannan gidan sai ta yi shekara 5. In aka cika shekara 5 cikin nan bai taso ba, to a nan ne za a tabbatar da cewa ba ciki ba ne, sai ta fita ta bar gidan ta gama idda. Shine ma'anan wa inir tabat.
Ko da ta yi kokanton ciki, to dole a jira iya lokacin da aka ɗebe na ainihin mafi yawan kwanakin ciki, shine shekara 5. Wannan kaga doka ne na musulunci. Idan mutum ya mutu yana gida, matarsa tana gidan gwamnati, dole a barta ta gama takaba a gidan, ko zai kai zuwa shekara 5 ɗin nan ne. Hakanan ko yana raye, in ya sake ta, bayan ya sake ta sai aka tuɓe shi ko ya mutu, to dole ne dai wannan matar ba za a fidda ita ba sai ta gama wannan iddan nata, ko da zai kai zuwa ga wannan shekaru guda 5 ɗin. Ya ce kalhubusi hayatahu, kamar inda aka ba shi gidan hubusi ya zauna iya rayuwan shi. An ba shi gida hubusi ya zauna iya rayuwan shi, to fa in ya rasu ma ba za a fidda matar nan a gidan hubusin nan ba, dole sai ta gama iddan nan, ko da zai kai shekara 5 ɗin nan ne. Kuma ko da fa akwai wanda aka ce ya zauna iya rayuwan shi, in ya mutu gida ya koma hannun wane, shi ma wane ya ci gaba da zama iya rayuwan shi, sai ya mutu ya bar matan shi, to yanzu wannan wanen da gidan zai koma hannun shi ba shi da daman ya cire wannan matar, dole ya haƙura sai ta gama idda sannan ya karɓi gidan, ko da zai kai ta zuwa ainihin shekara 5 ɗin da muka faɗa ne. Kaga nan a gidan da ainihin hukuma ta ba mutum ya zauna da gidan hubusi da hukuncin su ɗaya wajen barin matarsa, dole sai ta gama idda. Sai ya ce bi khilafi hubusi, ko bi khilafi hubusi masjidin biyadihi, amma da saɓanin gidan hubusin masallaci da yake hannun shi a matsayin shi na kamar limamin masallacin. Wani lokacin an gina masallaci, ai ana gina gidan liman ba, kaga wannan gidan da aka gina ɗin ai ba gidan wani wane a yananne ba ne, kawai gidan mai limanci a masallacin ne. Duk wanda yake limanci a masallacin, wannan gidan nashi ne. Duk lokacin da aka ce an canza limami, to dole wannan wanda yake cikin gidan zai fita, sabon liman ya zo ya shiga. Wannan shine ma'anan gidan liman a masallaci ko? To yanzu sai ga limamin da aka naɗa ya saki matarsa tana cikin idda, ko kuma ya mutu matarsa tana cikin takaba, aka naɗa wani limami, ko kuma ya sake ta yana rayen ma wani dalili yasa aka tuɓe shi aka kawo sabon limami. To yanzu a nan wannan sabon da ya zo ba zai saurari matarsa ba, dole za fitar da ita, tunda wannan gidan gidan limami ne. Idan ka tambaya, to me hikiman haka? A can wajen gidan gwamnati an ce dole a barta, gidan liman kuma an ce a kore ta. Sai mu ce eh, ai gidan gwamnati kuɗin na baitulmal ne. Shi baitulmal ma sunan shi baitu malil muslimina, ita kuma tana ɗaya daga cikin musulmi, saboda haka tana da haƙƙi a cikin wannan ainihin gidan. Amma da aka ce wannan gidan liman, ba ta da wani haƙƙi ko kaɗan, ko misƙala zarra. Kawai gidan nan iya liman ne yake da haƙƙi, saboda haka in gidan liman ne za a fidda ita, amma idan gidan ainihin gwamnati ne dole a barta ta gama ainihin takabanta. Mun gane zancen? Wali ummi waladin, hakanan ummul walada. Mun ce ummul walada, mutumin da yake da baiwa yayi sadaka da ita har ta samu ciki da shi, to yanzu wannan matar ta tashi daga cikin baiwa ƙinni wanda zai iya kamawa ya siyar, ta koma ummul walada. Ma'ana ummul walada ita ba ya bace, baiwa ce, amma matsayinta kuma ba zai yiwu a siyar da ita ba, ba zai yiwu a bautar da ita irin bautarwan bayi ba. Tana nan tare da mai gidanta, yana jin daɗi da ita, yana sadaka da ita, duk lokacin da ya mutu ta ‘yantu. Wannan shine ummul walada. To yanzu ita irin wannan ummul waladan wanda ya mutu anha, mai gidan nata ya mutu ya barta, to kaga ai dole za ta yi istibra'i da jini ɗaya ko? To lokacin da iya lokacin da za ta zauna na istibra'in nan a sukuna, dole a bata wurin zama. Mai gidanta da ya mutu ya barta za ta yi istibra'i, daga yanzu zuwa kafin ta ga jini ɗaya na istibra'i, dole za a barta a cikin gidan mai gidanta. Ko da magada suna buƙatar siyarwa su raba kuɗin, ko da ana bin shi bashi, dole a toge iya zaman da za ta yi na wannan istibra'in da za ta yi a matsayinta na mai gidanta ya rasu. Wazida ma'al mene? Wazida ma'al itiqi nafaqatul hamli. To yanzu anan mai gidanta da ya mutu, ko tana da ciki ko ba ta da ciki, iya gurin zama kawai za a bata.
Amma idan mai gidan nata ‘yanta ta yi, kaga idan mutum ya ‘yanta baiwa ba ta da daman yin aure sai ta yi istibra'i ko? To yanzu da ya ‘yanta ta, kafin ta yi istibra'i ɗin dole zai ba ta gurin zama, amma ba daman ya ciyar da ita ba, za a ɗora mar ciyar da ita ba. Ciyar da ita ai sun riga sun rabu tun da ya ‘yanta ta. To amma kuma lokacin da ya ‘yanta ta sai ya zama tana da ciki. To yanzu tunda tana da ciki, bayan gurin zaman da zai bata kuma dole sai ya bata nafaqatul hamli, sai ya bata nafaka saboda wannan cikin. In ka lura ai cikin ɗan shi ne, mai gidan ya yi sadaka da ita ta samu ciki, wannan ɗan ɗan mai gidan ne. Yanzu zaman da za ta yi ɗin nan istibra'in ta kaga sai ta haihu. Wannan zaman da za ta yi daga yanzu zuwa haihuwa, ai dalilin mai gidan da cikin shi a jikinta ne za ta zauna. Saboda haka dole zai ɗauki ɗawainiyan shi, zai ɗauki ɗawainiyanta saboda wannan cikin, shine nafaqatul hamli. Kaga mafhumin maganan shine da mijin mutuwa yayi ya barta da ciki, to iya gurin zaman kawai za a bata, ɗawainiyan ciki ba za a ɗauka ba. Saboda idan mutum ya mutu matarsa tana da ciki, ba za a ɗauki nauyinta ba, kawai iya gurin zama za a bata. Wannan cikin ai shi ma yana da gado, tunda yana da gado sai dai a ciyar da ita da gadon wannan ɗan cikin nata, amma ba za a ɗauki kuɗin gado a ciyar da ita ba. Nan kuwa da yake ‘yanta ce yana raye, bayan ya bata gurin zama dole ne sai ya bata ainihin nafaka na ɗawainiyanta kafin ta haihu. Shine wazida ma alhamli ko wazida ma al'itiki nafaqatu alhamli. Yace wannan hukuncin sa kal murtaddati, kamar wacce ta yi ridda ne. Idan musulmi ya yi ridda, za a nemi ya tuba zuwa kwana 3, idan ya ƙi ya tuba za a kashe shi. Idan kuma mace ce ta yi ridda tana da ciki ta ƙi ta tuba, hukuncin kisa ya kama ta, amma sai an saurara ta haihu. To yanzu gashi ta yi ridda, an nemi ta tuba ta ƙi, alƙali ya hukunta cewa tunda ta ƙi tuba hukuncin kisa ya kama ta, amma dole za a ajiye ta sai ta haifi ɗan cikin nan nata, sannan za a je a zartar da hukunci a kanta. To daga yanzu ɗin nan zuwa kafin ta haihu dole mijinta zai ɗauki nauyin ɗawainiyanta daga nan zuwa haihuwanta. Saboda me? Saboda ɗan shi da yake cikinta, wanda dalilin ɗan ne aka ajiye ta, dole shi zai ɗauki nauyinta. Shine tashbihi da wancan karatun. Wal mushtabihat ko wal mushtabihati in hamalat, aka yi sa ba? In hamalat, in hamalat ko hasale ya sa muku hamalat ba ya fi kyau, nan ma hasale ya sa, amma hamalat din ya fi kyau. Wal mushtabihati, haka nan wanda aka taka takun shubuha, in hamalat idan ta yi ciki, shi ma wanda ya take ta da shubuha din shi zai ɗauki nauyinta har ta haihu. Yanzu misali mace ce ta suma ko tana bacci, ba ta da miji, ta suma ko tana bacci, sai ya dace kuma tana bacci a ɗakin wani mutum wanda ko ta zo irin baƙunta ne, an sauke ta cikin ɗakin da yake mai gidan baya gari, mai gidan kuma ya zo cikin dare ya shiga ɗakin shi, matarsa kuma ta fita, ya ɗauka matar shi ne sai ya sadu da ita. Ita tana bacci bata sani ba, shi kuma ya ɗauka matarsa ce, har sai da ainihin suka rabu sannan suka gane. Kaga yanzu wannan takun shubuwa ne, ita ba da gangan ba, shi ba da gangan ba, sai ya zama wannan saduwan ta samu ciki, in hamalat kenan. To yanzu wanda ya sadu da ita ɗin nan, tunda ai kaga wannan ɗan ɗan shi ne, ɗan shubuwa ko, to yanzu shi zai ɗauki nauyinta daga nan har a haife wannan yaron. Mun gane wannan zancen? Kaga ya kawo sharaɗi ya ce in hamalat, kaddara da bata yi ciki ba fa, ita za ta ɗauki nauyin kanta, tunda yan sun sadu bata yi ciki ba, kuma saduwar nan ba na ganganci ba ne balle a ce zina yayi. To yanzu a nan istibra'in da za ta yi ɗin, shi wanda ya sadu da ita ba ruwan shi, ita za ta ɗauki nauyin kanta, sai in ta samu ciki ne, tunda cikinsa ne dole shi zai ɗauki nauyinta. Wannan inda ba ta da miji kenan misali. Wahal shin nafaqatu zati zauji, ɗawainiyan wacce take da ciki, in lam tahmil, idan bata samu ciki ba, tana da miji amma mijin ko kwanan aure bai yi ba, sai wani ya zo ya take ta takun shubha, kuma a wannan takun da ya mata bata samu ciki ba. Ka kula, a can muka ce in ta samu ciki ne wanda ya take ta zai ɗauki nauyi ko?
To yanzu mijinta bai kwanan aure ba, shi kuma wanda ya sadu da ita bata samu ciki ba, amma ai dole sai ta yi istibra'i. To yanzu tunda bata samu ciki ba kuma za ta yi istibra'i, yanzu ɗaukan ɗawainiyanta alaiha a kanta ne, au alal waɗi'i, ko kuma yana kan wanda ya take ta. Shi miji kan ba ruwan shi, tunda shi ai ya dai aure ta amma bai kwana aure da ita ba. Saboda haka yanzu yana so yanzu matarsa ta gama istibra'i, yanzu ne za ta zo su haɗu, shi yana gefe. To yanzu tana da miji, amma kuma ta ƙunshi bayan da aka yi bata samu ciki ba. To yanzu kamar wanda ba ta da miji ne, ita za ta ɗauki ɗawainiyan kanta, ko a'a tunda tana da miji dole wanda ya sadu da ita shi zai ɗauki ɗawainiyan zaman istibra'in ta? Shine aka yi ƙaulani, aka yi ƙauli biyu. Amma da a ce mijinta ɗin ya yi kwanan aure da ita, to yanzu wannan saduwan ko an samu ciki, wannan cikin za mu ce na mijinta ne, shi zai ɗauki nauyin ɗawainiyanta. Sai dai idan mijin ya kore wannan ɗan da li'ani, ya cika sharaɗan li'ani, ya zo ya yi rantsuwa ya tabbatar da wannan ɗan ba nashi ba ne, sai mu ɗauki ɗan kuma mai da shi wajen wanda ya sadu da ita. Yawwa, to shi kuma wannan tun da gashi tana da ciki, dole shi zai ɗauki ainihin nauyinta. Ka san a kullum shari'a ba ta son yawan shegu, shi yasa za ga an daki nan sai a koma can. Kaga yanzu da fari mun ce ɗan mijinta ne, mijin yana yin li'ani sai mu mai da shi can. Wancan ko yana karɓa, kaga shi kenan dole ya zo ya ɗauki ɗawainiyanta, ta haife wannan cikin, a bashi ɗan shi, sai ita kuma ta koma gidan ainihin mijinta. Wallahu alam. Allah ya sa mu dace. Raba mu.